Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, littafi na biyu, kashi na 20. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Zubawa ta shiga yi tana dariya, tana gama zubawa ta mai da robar da ta ɗebo miyar kicin ta dawo ta kwanta. Afnan na kwance tana ta kuka, gani take yi sami sun fi son Aisha fiye da ita. Tunuwa ta yi bata ci abinci ba, ga wata yunwa da ta addabe ta. Da sauri ta miƙe ta yaye blanket ɗin da ta rufe jikinta ta fito tana shirin ƙarasawa fitowa ta faɗi tim wani uban ihu ta saka tana cewa, "Ammi, ki taimaka min dan Allah, zan mutu, wayyo kwankwasona, na shiga uku, wayyo." Amina can tana bacci tana jin bata ji faɗuwar Afnan ba. Afnan kam na ganin Ami sarai. Gani take Ami sarai ta ji ta fitowa ne ba za ta yi ba. Faduwar Afnan da ihun ta daga kunnen Aisha, don haka ta dinga ƙyalƙyala dariya tana ƙarawa. Hakan ma bai ishe ta ba sai da ta taso ta nufi inda Afnan take, jaɓe kamar wacce aka shuka a wajen. Rike ƙugu Aisha ta yi ta tuntsire da dariya ta ce, "Wallahi in baki bar mana gidan nan ba zan saki ki bar shi ni da kaina." Dariyar yaƙi Afnan ta ce, "Don ubanki ne ke cewa nan gidanku ne? To wallahi ki kiyaye ni in har na saki a gaba ruwa ma ba za ki sha a gidan nan ba." Cire ɗan kwalin kanta Aisha ta yi ta ɗaura ƙugunta tana rawa tana tafi. Wannan abin ya ƙona wa Afnan rai sosai, hakan ya sa ta yi sa'ar janyo Aisha ta fara duka kamar an aiko ta. Ihun da Aisha ke yi ne ya ja hankalin Ami da baccinta ya yi nisa ta farka. Ta sauko daga gado tana jin kamar muryar Aisha. Fitowa dai za ta yi falo ta jiyo shekar kukanta a wajen ɗakin Afnan. "Ya salam," Ami ta faɗa tana mai ƙarasawa da gudu. Kasancewar wutar lantarkin gidan a kunne yake ya sa ta hango Aisha jini na zuba ta hancinta. Zaro ido Ami ta yi ga Afnan a zaune riƙe da ƙugu tana kuka. A fusace Ami ta ce, "Afnan, yana tunanin lokacin ɓatawar mu da ke yayi. Wallahi ba zan lamunci cin mutunci ba. Dukan da kika yi mata jiya da ya zo da ƙarar kwana shikenan. To maza ki tattara ki koma wajen mominki. In har Aisha ta warke kya dawo. Dan na ga baki da tausayi ko kaɗan." Harara Afnan ta galla wa Ami, Allah ya yi taimako ba ta ganta ba. Cikin muryar kuka Afnan ta ce, "Ami, kina ji ina ihu na fito daga ɗaki. Na zame baki fito ba sai da kika ji ihun wannan yarinyar. A ina kika yi ihun? Ni kan ban ji ki ba," Ami ta faɗa tare da kamo Aisha ta nufi bedroom ɗinta da ita. Kuka kam Afnan ta sha don ta yi baƙin ciki sosai. A ce Ami za ta lura da bare ita ta ƙyale ta. Tabbas sai mominta ta ɗauki mataki. Da haka Afnan ta ja ta yi ɗaki, da haka ta kwana da yunwa. Kasancewar ba za ta iya zuwa kicin ɗin ba don ba nisa don da nisa kaɗan. Wanke ma Aisha baki Ami ta ce ta hau gadonta ta kwanta. Wannan karan ta ji maza babu musu ta ba tare da ɓata lokaci ba, bacci mai nauyi ya nasarar ɗaukar ta. Washe gari da asuba na fitowa daga masallaci Kamis ya shigo faɗin Ami, kwankwasa Ami ƙofa ya kasancewar gari bai gama haske ba, ya sa tana zaune kan sallaya tana azkar. Aisha kuma ta koma bacci. Amina kusa da ƙofar ta sa hannu ta buɗe masa tare da yi masa alama da ya jira ta. Zama ya kan wata farar kujera mai ɗauke da katifa mai laushi an rufe jikinta da leda mai ruwan shuɗi. Amina idan ruwa ya sauka tare da durƙusawa gabanta ya ce, "Barka da safiya, Ami." "Yawa barka da tashi lafiya. Ka tashi lafiya, my son?" Ami ta faɗa cikin fargaba don bata san me za ta ce masa ba in har ya kuma ganin tabo a jikin Aisha. Yana shirin miƙewa ya nufi wajen da Aisha ke kwance, Ami ta dakatar da shi a siyasance ta ce, "Haba my son."
Ka san fa bata cika lafiya ba, so ka bar ta ta huta min. Dawowa ya da baya har cikin zuciyarsa yana son ganin kyakkyawar fuskarta. Babu inda ya iya haka ya dawo ya zauna. Amma Amina lura da yanayinsa, hakan ya sa ta ƙara shiga damuwa. Gari ya yi haske, suna zaune suna hira da Ammi har ƙarfe 8 na safiya, lokacin ne Aisha ta yi miƙa alamun za ta tashi. Wani mummunan faɗuwan gaba Ammi ta ji. Juyowa Aisha ta yi ta ɗora idonta kan Kamis. Kamis da ya ga kamar fuskarta ta dauje, ga kumburin da ta daɗa yi, ga hancinta shi ma ya ɗan kumbura, ya matsike idonsa alamun gaskatawa. Ya ce, "Aisha, me ke faruwa ne? Na ga fuskar ki ya daɗa kumbura." Yanzu kan Ammi ba ta da abin cewa, ba za ta hana ta faɗar gaskiya ba. Wata ce mai kama da arniya ta duke ni, kuma jiya ma ita ta dake ni, fuskata ta kumbura. Aisha ta faɗa ko a jikinta. Juya kai Ammi ta yi ta ƙi haɗa ido da Kamis, ya ce, "What?" Kan bala'i Kamis ya faɗa ya miƙe yana tambayar Ammi, "Wace ce arniya?" Tambaye ta, Ammi ta ce tare da ba su waje don ta ji kunyar cewa da Aisha jiya ma Afnan ce ta dake ta. Ba ta yi wa Kamis ƙarya ba wannan karon, ta yi masa ‘yar uwarta, ta gaya mata irin dukan da ‘yar uwarsa ta yi mata. Dawowa ya zauna tare da cewa, "Gaya min wace ce ta illata ma Aisha. Na ji mama tana ce mata Afna." Kafin Aisha ta karasa sunan ya miƙe ya fice kai tsaye ɗakin ta ya nufa. Da ko sallah ba ta yi ba saboda ciwon da jikinta ke yi. Cikin sa'a ya samu ƙofar a buɗe, hankaɗawa ya taka gadon da takalmin ƙafarsa tare da finciko ta ya ce, "Ke mahaukaciyar ina ce? An taɓa so dole? Na tsane ki, na tsane ki. Banza jaka. Wawiya dabba mara tunani, ki rasa da wacce za ki faɗa sai da ƙanwar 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 bayanki." Ya wanka mata mari tare da ciro bel ɗin wandonsa ya fara kai mata duka ta ko'ina. Amina kicin ita da Baba Mairo bata ko saurare su ba, sai da ta ji wani razanannen ihu sannan ta fito ta riƙe hannun Kamis tana ba shi haƙuri akan ya ƙyale ta. Ina baya ji baya gani, idanunsa sun sauya zuwa kalar ja, zuciyarsa na tafasa. Janye shi Ami tai tana wuci, a tsorace Ami ta kalli Afnan da fuskarta duk ta dauje da ciwo, ba ƙaramin duka ya mata ba. Bayan ya fice ne Ami ta janyo Afnan ta ce, "Kin ga irin ta ko? Duk da kare kin da na jiya ban ce ke kika doke ta ba. Gashi kin ƙara yi mata mafi wancan. Ni kan ban san ya zan yi muku ba." Ran Amna a ɓace ta fice. Zaune ta sami Kamis a ƙasa ya haɗe kai da gwiwa, jijiyoyin kansa duk sun canja, cikin firgici ta taɓa shi tana kiran sunansa. Bai yi mata magana ba sai ɗago kai da ya ɗora jajayen idonsa a kanta cikin kwantar da murya. Ami ta ce, "Haba ubana, ka sanyaya zuciyarka. Aisha za ta ji sauƙi da yardar Allah. Ka kwantar da hankalinka." Miƙewa ya bai ce komai ba ya bar fat ɗin ya nufi nasu yana huci. Kwanciya ya ɗaya daga cikin kujerun ya ɗaga kansa sama yana tunani. Yanzu Aishansa ce haka? Gaskiya ma bai yi wa Afnan dukan da ya kamata ba, amma ta ci darajar Ammi da sai ya karya ta. Fitowa Aisha ta yi daga bedroom ɗin Ammi ta dawo falo ta zauna. Ganin Ammi zaune tana ta kuka ya sa Aisha riƙo hannun Ammi ta ce, "Mama, waye taɓa ki? Ki shiru, ai kyakkyawan zai dawo, bari na kira shi." Ƙara bawa Ammi tausayi ta hakan ya sa Ammi ƙara ƙarfin kukanta. Ficewa Aisha ta da gudu ta nufi fat ɗinsu. Ganin Kamis ta ya zaune da da kai idan ta ciko da hawaye ta ce, "Mama na kuka, waye taɓa ta?" "Ni ma ban sani ba," Kamis ya ce tare da janyo ta jikinsa ya fara shafa mata baya. Tunawa da Aisha ta ce Ammi na kuka ya sa shi miƙewa ya goya ta ya nufi wajen Ammi. A zaune da ya bar ta aka ya same ta tana ta kuka har yanzu. "Ammi, ki kwantar da hankalinki, Afnan sai ta bar gidan nan yau." Dakatar da shi Ammi ta ce, "Yau fa ka ce, abi komai a hankali son." "To Ammi, ki daina kuka," Kamis ya ce yana mai riƙo mata hannu.
Share hawaye ta ta miƙe kana ta ce, "Mu je dining, ga farfesu can an yi maka, ni ma na ji ina sha'awar sa yau ɗin nan." Duk suka ɗunguma har da Aisha, kowa aka zuba masa a plate. Aisha da yawunta ya gama tsinkewa ta gana ta jan aji ba a zuba mata ba, ta ce, "Kyakkyawa, babu rabona ne?" Kallon ta ta yi tana da mamakin zari irin na Aisha. Kamis ne ya miƙa mata nashi, ya jira 'yar aiki ta zubo masa wani. Cikin lokaci kaɗan Aisha ta cinye tana girgiza kai tare da lashe plate ɗin. Sunkuyar da kai Ami ta yayin da ta kai kallonta ga Aisha. Shi kan Kamis hamdala ya yi da Allah ya sa Ami ce a wajen ba wani ba. "A daɗo min ni da," Aisha ta ce tana shirin kuka. Mai aikin da ke kaiwa da komowa a falon ta ce, "Babu farfesun kaza sai na naman rago. A zuba miki?" Eh, Aisha ta ce. "Ko har wani zaɓe kuke yi? Nama ai nama ne, babu shiri." Ami ta tuntsire da dariya don iya dauriyarta ta kasa. Shugaba Kamis shi ma kunshe dariyar yayi yana mai ƙara ƙare mata kallo. Ga ta yarinya amma tana abin manya. Baba mai aiki, na'am. Baba mai aiki, na'am baban, ta ce tare da dawowa wajen Aisha. Ta ɗan sunkuyar da kai alamun girmamawa ta ce, "Gani yar nan, ki zubo min har da romo kuma da yawa," cewar Aisha. "To baba," ta ce, kana ta nufi kicin ta zubo naman nan da uban yawa, ga romo akan ba a magana, gashi yaji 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 kuma da ɗumi-ɗuminsa, ta kawo Aisha ta ajiye a gabanta tare da cewa, "Ga Hajiya." Wani juya ido Aisha ta yi, Hajiya kuma ta kyalkyale da dariya tana tafi. "Allah ya shirye ki," baba ta ce tana dariyar ita ma. Miƙewa Ami ta nufi bedroom ɗin Afnan, samun ta ta kwance tana rawar sanyi. Family doctor ta kira, cikin ƙanƙanin lokaci ya shigo. Samun su Kamis a dining ya yi, tasowa Kamis ya suka gaisa, kana ya ce, "Zo mu je mu ci abinci abokina." "No doctor," ya ce yana dariya. "Ina amarya?" doctor ya tambayi Kamis. Cikin rawar kai Aisha ta ce, "Baka gani ne, ni ce amaryar." Cikin jin kunya Kamis ya ce, "Aisha kenan." Dama doctor na da labarin auren Kamis ya sa shi cewa, "Amarya ba kya laifi." Dariya Aisha ta yi tana farda ido. Doctor ya wuce. Hakan sam bai yi wa Kamis daɗi ba, ya iso inda take zaune shi ma Aisha, "Me yasa kike haka ne? To ba ni ce amaryar ba?" ta faɗa. Ta maida masa da tambayar sa. Hakan da ta yi ya a shagwaɓe sai ya burge shi, ya sure ta zai fice da ita, ta fara ihu tana cewa, "Ban gama shan roman ba, ka sauke ni, wallahi ko ka kai ni dawowa zan yi." Tana magana ne da ƙarfi har Ami da ke ɗakin Afnan ta ji abin da Aisha ke faɗa. Murmushi ta yi don Aisha akwai ba da dariya. Sai da ya kai ta part ɗin ya dire ta za ta ruga da gudu, ya kamo ya koma part ɗinsa Ami ya riƙo ta tare da sunkuyawa saboda ya fi ta tsayi, ya rungume ta yana shafa gashin kanta. A hankali har wani lumshe ido yake. Aisha da ta lura da abin da yake yi ta ce, "Jiyan da kake wani rufe ido kamar mai jin bacci, kamar ilin anguwarmu ya samu tuwon masara." Ta gimtse fuska tana shirin guduwa. Abinka da riƙon da ya mata ba na wasa ba ne sa ta kuka tana cewa, "Daga yau na daina kwana a nan gidan tunda wajen mama an fi cin daɗi, can zani, ni kam na gaji da cin shinkafa." Kallon ɗan mitsitsin bakin ta sai ya ji sha'awar ya haɗa da nashi. Aiko cikin wayo da dabara ya haɗe bakinsa yana kissing. Ita dai har ga Allah ba ta san me wannan ba, ta san dai iskanci ne ƙarara a fili yake yi mata. Gashi babu damar magana. Ya daɗe yana tsotsa lips ɗinta kamar ya samu alewa, daga ƙarshe ya sake ta tare da janye jikinsa gefe yana mai da numfashi. "Wallahi bakinka ƙamshi kamar turare," Aisha ta faɗa tana daɗa turo bakinta. Kamis da ke jin shi cikin wani yanayi ya ce, "Ko in ƙara?" Aisha ta ce, "Iskanci ne, kana so Allah ya tsine maka ko dan babu ni a ciki kai ne kai. To ake ce kika ce akwai daɗi, zo nan zan yi miki wanda ya fi na ɗazu."
Ƙara matsawa gefe tai tana cewa babu ruwana, mama za ta gane ina fita ta ce na yi iskanci. Miƙewa ya tare da kunna kallo a tashar MBC 2 wani fim suke wanda ya hana Kamis kula Aisha. Budurwa ne da saurayi zaune tana kuka yana kuka duka kan soyayya da turanci suka yi fim ɗin. Hakan ta sa Kamis ƙara gyara zama. Aisha da ta gaji da magana babu mai kula ta ta ce, ni ban ga abin kallo a nan ba, ka gani ko za su ƙara koya ma iskanci ba za a kashe ba. Tana maganar ne da gasken gaske. Wawu Kamis ya faɗa yana janyo Aisha idanuwansa na kan TV. Na shiga uku na lalace, wayyo ni wayyo malam. Dariya Kamis ya sa ya ce ke natsu, babu abin da zan yi miki. Ɗauko min cup da flask a dining. Komai dining komai dining ta yi tsaki ta ce tana turo baki. Wallahi halina da ku kenan 'yan gayin nan komai turanci. To ba za a faɗi sunansa da Hausa ba. To me ke son ce ma Aisha? Yana cikin magana Ammi ta kira shi a waya tare da cewa maza ya zo tana son ganin shi. Miƙewa ya da sauri ya ce ma Aisha ki jira ni ina zuwa. Maki kafaɗa ta alamar a sorry insha Allah yanzu zan dawo ya ce. Har da ragowar romanki. Tsalle ta buga ta ce yauwa ina jiran ka kai sauri don Allah. Ta zauna tana buga ƙafa tana cewa idan bai zo da roman nan ba har na fara tuno kalar muguntar da zan yi masa anjima. Gidan su Anty Firdausu kuwa an yi suna lafiya, yaro yarinya ta ci sunan Aisha saboda soyayyar da yaya Zakari ke yi mata. Kaka ce zaune tana baza tsintsiyar da ta je ceji ta yi tana waƙar so ta mutanen da. Lekowa Anty Firdausu ta yi ta ce kan bala'i. Kaka ta ce ya sauka a kanki mai neman fitina. Rike da ƙugu Firdausi ta ce ni dai wallahi kina ɓata min gida da ki je wani ki kwaso wa mutane datti. Ni ban san dalilin da ya sa aka zaɓe ki a mai zuwa gidana ba. Kin wa Harira, kaka ta ce tare da wurga mata dakuwa. Oho ni dai ba mamana ba, Anty Firdausu ta faɗa tana girgiza kai. To sai wa na ce sai wa mara mutunci kawai. In tashi tun farar safiya in ɗora miki ruwan wanka, in dafa muku shayi, in wanke kayan jaririya, in wanke naki, ga wanke-wanke ga shara. Amma abin da za ki saka min da shi kenan. San zan ci arziki ko da na koma gida in samu na siyan kananzir. Kaka ta fashe da kuka tana share hawaye da gefen zaninta. Kamis da ke shigowa yanzu ya ce, Kaka ai gidan nan da kike gani ki kaddara kin zauna dindindin a cikinsa, amma Ummi za ta zo anjima kin ga kin sami ‘yar ta kwana ko? Cikin fara'a kaka ta ce kai masha Allah, ai ko da mutanen ƙauye sun yi kewata. Bubbuga ƙafa Anty Firdausu ta fara yi tana cewa babu mai zama min a gida, ita ma ummin ta kama gabanta tun wuri, ni na gaji da damuwa. Zaro ido yaya Zakari ya yi kana ya ce damuwa ko in har mutane su ne damuwa yanzu kika fara. Ya juya ya fice. Bakin kaka kamar zai taɓo kunne tsabar daɗi, dama tana tunanin ɗan biredin safen nan da in ta koma ƙauye ta daina ci da ɗumamen tuwo. Haka ta ci gaba da gyara tsintsiyarta tana cewa ai ba ma sai na adana ba, talla zan fara tunda na ji an ce tana wuya a nan. Tallanta zan fara. Anguwar ita dai Anty Firdausi ƙala bata ce ba dan an gama da gula mata lissafi. Tana shirin shiga ɗaki ne ta ji sallamar Ummi. Kurma ihu ta tare da ɗora hannu a kai tana na shiga uku an cika min gida. Ita dai kaka tana aikin ta bata fita kanta ba. Ummi da bata so zuwa gidan ba ta shige ɗakin da yake mazaunin nasu ta kwanta kan katifa tana kuka. Ita har ga Allah ita gidan Aisha take son zuwa, gashi an ki kai ta. Kaka tana daga can waje ta ce barka da zuwa 'yan nan. Ummi bata san da ita ake ba dan bata ma lura da kowa a tsakar gidan ba, hakan ya sa ta ci gaba da kukanta.
Sallamar Yaya Zakar da ta ji ne ya sa ta goge hawayenta ta kifa kai a katifa. Sannu ya yi wa kaka ya shiga ɗakin da Ummi take ciki. Sallama ya yi amma shiru ba a amsa ba. Da mamaki ya ƙarasa kusa da ita ya zauna shiga ya zauna ya ce, "Haba Ummi, please ki daina wannan kukan. Ɗauko da ne akwai dalili, wallahi kina da mahimmanci a rayuwata ba kaɗan ba, so kawai na ɗauko ki ne ki huta duk da na san ba ki aikin komai a gida." To kawai Ummi ta ce kana ta kwanta, kamo hannunta ya haɗe da nashi yana jin ɗumin hannunta, hakan ya daɗa ƙara jin wani lamari game da ita. Bargo ya ɗauko ya rufa mata kana ya fice daga ɗakin. Ɗakin mai jego ya nufa samun ta ya a zaune idanunta sun kumbura tsabar kuka. Nesa da ita ya zauna gudun matsala ya ce, "Mai fiddi, kar ki sa wa kanki damuwa akan abu kaɗan, don Allah ki haƙuri. Ɗan adam ma rahama ne fa." Share hawayen fuskar ta ta yi kana ta ce, "Ni duk ba shi ne damuwata ba, damuwata shi ne kamar da Ummi gidansu. Ina jin wani abu game da ita." Cikin sauri Yaya Zakari ya ce, "Me yake ji? Gaya min." Kamar za ta yi magana sai ta fasa ta miƙe tana ci gaba da kuka ta shige uwar ɗaki ta kwanta. Ta kwanta kan gado tana mai ci gaba da rera kukanta. Son ranta. Bai yi ƙoƙarin binta ba ya fito ya nufi masallaci kasancewar ana ta kiraye-kirayen sallah. Yana fitowa ya kama hanya zuwa wajen aikinsa. Zuciyarsa cike da tunani kala-kala na rayuwa ga wata sabuwar fitina kuma wayan koma da Ummi Yaya Zakar ya faɗa yana mamaki. Iska mai zafi ya furzar ya ci gaba da aikinsa. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne na ku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.